Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ka duba ka ga halin da kishi ya sa mahaifina. Har mahaifiyata ta koma ga Allah ba ta san yana da aure ba saboda gudun ɓata mata. Ya shiga haƙƙin mahaifiyar Auta da 'ya'yanta, wanda in har ba ta yafe ba dole Allah ya tsaida su ranar gobe kiyama. Shi fa kenan da Allah ya ba wa ikon aure a ɓoye ba tare da ta sani ba. Da wani ne zai yi amfani da damar tafiye-tafiyen da yake yi ne ya yi ta sheƙe ayarsa son ransa. Kuma duk abin da zai aikata ita ma tana da kamasho fa, saboda ta hana shi halak ne ya je ya nemi haram. A irin haka maza da yawa ke ɗauko wa matansu cututtuka da za a zo a rasa maganinsu. Ko kuma mijinki ya je ya haɗu da 'yar duniyar da za ta birkita shi ya zama da ke da babu duk ɗaya kuke a rayuwarsa. A idon duniya dai sunanki matarsa, amma a zahiri ke da hoto ba ku da maraba. Ko kuma ma ta raba ki da shi gabaki ɗaya, da ke da 'yan uwansa gaba ɗaya kun yi asara a dalilin son zuciyarki. Na sani ina son ka tun kafin in san kaina, sannan ina kishin ka fiye da tunanin mai tunani. Amma ba zan so in cutar da kai saboda son zuciyata ba. Ka yi min abubuwa da yawa a rayuwata waɗanda ko me zan yi ba zan iya biyan ka ba. Ni Murja na amince maka ka ƙara aure da duk wacce kake so. Na yi alƙawarin zan baka goyon baya 100% amma ban yi alƙawarin ba zan yi kishin ka ba. Lakace mata hanci ya ce, to na ji kuma na gode, na kuma gode wa Allah da ya bani ke a matsayin abokiyar rayuwata. Ina alfahari da ke. Kuma ko ina aka shiga babu shakka zan ɗaga hannu in ce i na yi sa'ar mata. Komai naki abin alfahari ne gare ni, sai dai wani sa'in Mene ne? Ta faɗa cikin shagwaɓa. Nothing. Bubbuga ƙafa ta fara tana ita dai sai ya faɗa. Okay, wani sa'in ba na jin daɗin halayyarki. Musamman na ƙyamatar talaka. Saboda da mu da su duk ɗaya muke a gurin Allah, kuma Allah bai sa an haife ki a gidan kuɗi. Kin tashi a kuɗi ba. Kina da kuɗi ba don ya fi son ki, a'a ya ba ki ne don ya gwada imaninki ya ga ya za ki yi da aron abin duniyar da ya ba ki. In mutum ɗaya ya yi farin ciki da sanadinki, Ubangiji zai yi alfahari da ke. Don haka, don Allah ki yi ƙoƙari ki canza wannan ɗabi'ar taki. Don ba na so jikokinki su taso su koya. Insha Allahu na yi maka alƙawari zan daina, amma ka san dai ba zai yiwu tashi ɗaya ba ko? Na sani. Can falon Amma kuwa suna zaune jugum-jugum, shigowar yara da suka dawo Tahfiz ya canza atmosphere ɗin falon. Dandanan suka sa duk wani mahaluƙin da ke falon ya wartsake da hayaniyarsu. Kafin a hankali kowa ya watse ya nufi sashinsa, aka bar su Amma da yaran baki ɗaya don Lahadi ne. Mazan gidan kaf babu wanda ya fita. Nadiya ta shiga sashinta kenan ta ji sallamar Lubna da Nasir. Nan suka zauna suka yi ta hira ana raha da dariya, ta ji daɗi sosai. Dan Lubna ke da girki, ta ɗauka can za su wuce amma sai suka ba ta mamaki. Ta hanyar zuwa taya ta hira, ƙarshe ma Lubna ta ce za ta je ta ɗaura girki. Bari ta tafi, binta suka yi suna su ma kusan tare suka yi girkin kuma tare suka ci, sai a lokacin Nadiya ke cewa ya kamata su leƙa Anty Murja saboda batun kishiyar nan. Nasir ya ce, ni fa ina ga ku bar ta kawai, don sai nake ga kamar in mun je a kaina za ta wuce, don za ta ga kamar ni na ja mata. Ko kuma ku ku je, amma ni dai ba za ni ba. Nadiya ce ta ce tashi kuwa za ka yi mu je, ƙafarmu ƙafarka. Ko da za ta ga laifinka ba za ta ji cewa ka ƙi tsaya mata lokacin da ya dace ba. Amma yanzu a ce ka je ko babu komai za ta ji daɗi kuma ta yi alfahari da kai. Dan kai kaɗai kenan kuma kana tare da ita. Ka san abin da ya sa har kullum uncle ya sha gabanka a gurinta? Saboda ta san shi duk inda aka je aka dawo yana tare da ita. Tunda ta fita ya kasa sukuni sai da ya je gurinta. Na tabbata kwantar mata da hankali kuma ya nuna mata cewa yana tare da ita kuma yana goyon bayan duk hukuncinta. Amma kai da kake ɗanta kana nan kana fargabar tunkararta. To malama na ji, ku tashi mu je. Haka suka je ai kuwa suka iske su suna hira, ganin haka ma babu wanda ya kawo zancen auren. Hira kawai suka yi suka watse. Shirye-shiryen biki ake babu kama hannun yaro. Yau tun safe Zinat ba ta zauna ba sai da ta tabbatar komai ya kammala na tarbar Manyan baƙi kuma 'yan uwanta, jinin jikinta. Gidan nan ko'ina ya yi ƙalƙal, babu masaukin datti, da ƙyar ta yakice ta je asibiti. Tsabar zumuɗin da take. Ƙarfe 4 ta tashi Abdallah. Ƙarfe 4 ta tashi, Abdallah ne ya zo ya ɗauke ta suka nufi airport don taro manyan baƙin nasu. Barista ma ba a bar shi a baya ba don shi ma ya zo tarbar aminin nashi da iyalansa. Tun da ta hango su ta nufe su da sauri, sai ta rasa wa ma za ta fara tara a cikinsu. Don haka sai ta tsaya kawai ta buɗe hannunta duka. Da Nadiya da Zulaihat da Lubna dukkaninsu suka zo suka rungume ta. Sai da suka sake ta sannan ta nufi Amma da gudu ta rungume ta. Girgiza kai Amma ta ce, ke dai zan ga ran da za ki girma. Ni kam ba zan girma ba, kullum yarinya zan kasance ni a gurinki. Waige-waige ta fara, ina 'yar tsohuwar can mai ran ƙarfe? Ta faɗa tana neman Hajjo, yaushe za ta tsaya kallon melodramatic ɗinki? Ai na san ta tsufa a mota, ni ma in kika tsare ni a nan, ƙila sai dai mu kwana a airport ɗin nan. Sorry, sorry Amma na. Let's go, na manta na tsare ki da surutu. Mota suka je suka shiga suka wuce gida, sosai suka ji daɗin tarbar da aka shirya musu. A nan suka iske Safna da Amra. Bayan an gama gaishe-gaishe suka shiga tattauna abubuwa masu mahimmanci kamar su masaukin baƙi, kowace baƙi suka yanke shawarar inda za su sauke su. 'Yan Yaman masaukinsu daban, 'yan Maiduguri haka 'yan Abuja ma da sauransu. Kowace baƙi kuma da waɗanda za su dinga kula da su, abincinsu da komai nasu. A haka suka cinye ragowar ranar da ta rage kafin su tafi su huta. Barci suka suka huta gajiyarsu sosai, sannan suka tashi suka ɗaura daga inda suka tsaya. Ko su Safna ba su san cewa sun sai ma Ashif kayan lefe ba, don suna ganin wancan tsakaninsu ne, bai kamata su bari su sani ba. Su ma kuma abin da za su yi musu da ya danganci kayan ɗaki tsakaninsu ne su ma. Shagalin biki shi ne suka ɗau nauyi a zahiri, tuni aka fara gyaran jiki. Musamman aka tura musu mai gyaran jiki daga Sudan, ita take musu gyara, ta yi wa amarya, hakan bai hana su kula da mazansu ba yadda ya kamata. Anty Murja kuwa tun da suka iso take sa ido kan mu'amalar Hamma da Safna, sai dai banda gaisuwa babu abin da ta gani ya shiga tsakaninsu. Hasali ma ko lambar shi ta ga Safna ba ta ajiye a wayarta ba. A haka baƙi suka fara taruwa kuma komai na tafiya yadda aka tsara ba tare da wani mushkila ba. 'Yan Yemen sun iso, kar ku so ku ga bakin su Zulaihat, Safa da Marwa ne suka kasa jira. Suka yo gaba. Amma Ra'is da gimbiyarsa da Fafi da Mama duk suna masarautar Kano, a can aka sauke su. Ana haka 'yan Maiduguri suka iso su ma, dai wasu a cikinsu ne suka gudo, wasu na can masarauta. Dole su Zulaihat suka shirya suka nufi masarautar don yi musu barka da zuwa. Tun da suka je ake gaishe-gaishe, su je can su gaida wancan, su je can su gaida wancan. Har suka gaisa da kowa. A nan Allah ya haɗa Anty Safna da Yariman Maiduguri. Tun da ya ɗora ido a kanta ya ji ta kwanta mai. Rabon shi da aure tun da matarsa ta rasu kusan shekara 10 da ta wuce. Wata mace ba ta sake burge shi ba a rayuwa sai Safna. Don haka hankalin shi ya kasa kwanciya sai da ya dangana da sarki ya sanar masa, ai kuwa cike da farin ciki sarki ya buƙaci a sanar mai da inda zai nemi auren Safna. Da kanshi ya je ya nemi aurenta ya kuma buƙaci a haɗa da na 'yar uwarta. Wayyo! Kar ku so ku ga shagali wanduna, duk wani mai son su ya musu murna, amma duk wanda zai yi farin ciki ya biyo bayan Anty Murja ta fi kowa farin ciki da wannan auren. Kowa zai daina sa ido a kan maganar Safna da mijinta. Ba za a dinga ganin ya kamata mijinta ya aure ta ba ko wani abu. Ita kanta sai ta fi samun nutsuwar zuciya, ba za ta dinga zargin kanta da shiga tsakaninsu ba. Zagewa ta yi ta nuna bajinta sosai, duk da dama tun da suka zo duk wani hidima da ita ake yi. Amma yanzu da batun auren Safna ya tashi sai ki rantse zagami ta sha. Dina ce aka yi ta gani ta faɗa wacce jama'ar ƙwaryar Kano da kewaye suka shaida, sai kun yi mamakin uban gayyar da bikin nan ya yi. Tun da dangi sun ƙara tuttuɗowa daga garin Maiduguri saboda auren Yarima. Ranar Asabar ɗaukacin jama'ar da suka samu halartar gurin suka shaida ɗaurin auren Safna da angonta Junaid. Bayan kammalawa aka yi na Amra da angonta Ashif. Kun san dama al'adar Maiduguri ana biyan sadaki ne da sisin gold, hakan ce kuwa ta kasance. Don da sisin gold aka biya sadakinsu. Wani abin jan hankali da ya faru shi ne Abdallah da Aƙib da suka buƙaci su ma a sabunta aurensu da matayensu. Za su sabunta sadaki, nan masu dogon baki suka fara sakin maganganu. Sai da aka tunasar da su hakan ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, sannan suka yi shiru. Da sisin gwalagwalansu su ma suka biya sadakin 'yan biyun Ra'is kasa ɓoye farin cikinsa ya yi. Ya rungume mazajen jikokin nasa, ko da labari ya isa kunnen su Zulaihat, bakinsu kasa rufuwa ya sai da suka yi sujada suka gode wa Allah, haƙiƙa sun yi dace. Sun ga jarabawa a rayuwarsu amma yanzu suna ganin ribar haƙuri da tawakkali. Su Zulaihat ne suka kai amarya Amra gidan angonta Ashif, sannan washegari suka raka Anty Safna masarautar Maiduguri ɗakin mijinta. Tafiyar har da Ra'is aka yi ta don su ga mahaifiyar surukar tasu. Sun ji daɗin tarbar da aka yi musu sun kuma saki jiki, satinsu ɗaya suka tattaro suka dawo Abuja. Don fafar su Zulaihat suka ce su ma sai sun je musu. Haka suka biyo su suka dawo Abuja. A nan suka riƙe su da ƙyar da suɗin baki suka yi sati 2 suka tarkata suka koma duk abin nan da ake. Har yau Allah bai sa su Zulaihat sun haɗu da ‘'yan uwansu maza ba. Don tun lokacin aka hana a sanar musu kuma har yanzu ba su dawo ba. Da su Ra'is za su tafi kuwa jikokin nasa kowa da ‘'yan hawayensa. Mama da Fafi kuwa na can Maiduguri don ta tsaya ganawa da ‘'yan uwanta yadda ya kamata. Yau ake sa ran za a yi zaman kotu na ƙarshe, don haka suka shirya ƙwansu da kwarkwatarsu. Suka nufi kotu don jin hukuncin da kotu za ta zartar wa Hajar. Kar ku so ku ga ɗimbin jama'ar da suka taru don al'umma sun yi rantsuwa kan cewa ko a yi wa Hajar hukunci ko kuma su su hukunta ta. Dama kwanaki da suka ji ƙishin-ƙishin ɗin wai ana son a yi kama karya. Sai da suka yi ƙone-ƙone da zanga-zanga a kan dole a hukunta ta hukunci mai mafi muni. Don hakan ya zama izina ga wanda suke shirin yi. Da yake da wuri suka zo kuma dole ana buƙatar su a kotun duk da cikar da kotun ta yi bai hana su samun gurin zama ba. Bayan alƙali ya shigo ɗaukacin jama'ar da ke kotu suka tashi don nuna girmamawa. Har sai da ya zauna sannan kowa ya zauna. Barista Almustapha na cikin lauyoyin da ke jere suka tashi suka miƙa gaisuwa. Suka gabatar da kansu. Waɗanda ke kare wacce ake ƙara ma haka suka yi. Alƙali ya fara magana ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu yau za mu kawo ƙarshen wannan shari'a da ta ɗauke mu tsawon lokaci. Duba da ƙwararan hujjoji da aka gabatar a zamanmu na baya, kotu ta tabbatar da cewa Hajar Aliyu Augi ta zama sanadin mutuwar tsofaffin mazajenta. Kamar yadda muka ji daga bakinta a faifan bidiyon da ya gabata. Sannan ita ce ta kashe yaran tsohon mijinta tun kafin ta aure shi ta hanyar sawa 'yan bindiga daɗi su harbe su. Ta kuma kashe Zayyad ɗa ga Al'amin da Murja yayar mijinta. Ga blackmailing ɗin mahaifiyar yaron da kuma kishiyarta da ta ringa yi. Ta zama silar rabuwarsu na tsawon shekara 7. Sannan sanadi ya sa bai san yana da ‘ya ba har tsawon wannan shekaru. Saboda haka kotu ta yanke hukunci. Kotu ta yanke hukunci. Ko wani ahali kuma za a dawo da kowane ahali dukiyar ‘yan uwansu da izinin Allah. Sannan kotu ta yanke wa Hajar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kabbara aka shiga yi a kotun sai da aka tambaye ta ta ba da cikakken address ɗin tsoffin mijinta. Sannan alƙali ya ba da izinin a fita da ita a je a rataye ta gudun kar a sake samun wata matsala. Akif da iyalansa gaba ɗaya suka fito, mutane suka zo suna ta musu barka. Ba su san fitowar 'yan sanda da Hajar ba, kawai sun ji ana ihu, kafin su ankara suka ji ƙarar bindiga. Gaba ɗaya jama'ar gurin cikin tashin hankali suke don ganin me ke faruwa. Hajar ce riƙe da bindiga, 'yan sandan na ta ƙoƙarin ƙwacewa, ga shi ba a san wa ta samu ba a harbin da ta yi. Suman tsaye Zulaihat ta yi ganin jini a jikin Akif. Wata irin razananniyar ƙara yaran suka sa su ma, sai yanzu aka gane me ya wakana. Wato Akif ta harba da bindigar da ta wafta a jikin ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka fito da ita. Miƙa bindigar ta yi tana dariya kamar wata zautacciya, shi kenan ya mutu, ni ma zan mutu, sai mu haɗu a lahira. Zinat ce ta yi jarumtar duba inda ta same shi, aka yi sa'a a dantsen hannunsa ne. Gaggawar ɗaure gurin ta sa aka yi saboda jini, sannan ta je ta tsinka wa Hajar mari. Kika ce kin kashe shi, ku haɗu a lahira, to bari in faɗa miki. Ko da a ce ya mutu, masaukin kowannenku daban, don ke kam na tabbatar ba tare da hisabi ba ma wuta za ki wuce. Shi kuma fa kashe shin da kika yi, yana tashi ‘yanta shi kika yi, babu wani sauran hisabi a kan shi. Don haka kin ga aljanna zai wuce. To balle yana raye, ki juya ki kalli bayanki. Kuma ina mai jajanta miki kin yi asarar shi a duniya sannan ki yi a lahira. Tur da mace mai zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.